Cikin zafin naman shi kamar ko da yaushe ya kashe motar tare da fita daga cikinta. Ya ɗan yi miƙa kaɗan tare da nufar wata ƙaramar ƙofa mai azababben kyau da tsari. Buɗewa ya shiga, babban compound ne. Ma'aikata ko ta ina, wasu na gyara shuke-shuke, wasu na ban ruwa, wasu na share-sharen yammaci. Da sassarfa suke zubewa suna gaisar da shi, aikinsa ɗaya ne ɗaga musu hannu. Tamkar zai yi kukan takaici, sam ba ya son ya ga na ƙasa da shi na zube masa. Shi abin ma har kunya yake ba sa. Gaban wata baƙar ƙofa ya nufa ya danna wani abu, a take a nan ƙofar ta buɗe. Haɗaɗɗiyar ƙafar shi ya zura cikin ƙaton falon, tare da yin sallama. Wata mace ce aƙalla za ta kai shekaru 55 zaune a kan royal chair. Hannunta riƙe da remote tana dannawa, daga ganin searching channel take. Tana jin sallamar shi ta ajiye remote ɗin tare da saurin isa gare shi. Hannunta ta zube a kafaɗun shi. "My son, barka da zuwa, yaya office?" Tura bakin shi ya kamar ƙaramin yaro. "Wallahi Momsi babu daɗi office, duk na gaji sosai. Bara na hau sama na ɗan huta." Ya faɗa a gajarce. "A sauko lafiya ɗan Momsi, bara na saka ƙanwarka ta haɗa maka abinci ta kawo maka sama." Juyowa ya ɗan kalle ta. "No, ta bari tukunna, akwai abin da zan yi idan na hau ɗin." Ya faɗa ba tare da ya tsaya jin mai za ta faɗa ba. Da sauri ya buɗe ƙofar babban wani falo wanda ya shaƙe manyan kujerun royal har saiti uku masu azababben kyau da tsari. Wanda kallo ɗaya za ka yi ma falon ka san cewa na 'yan boko ne, duba da yadda komi yake a tsari. Ƙofofi ne jere har guda uku a cikin falon. Ƙofar farko ya buɗe, babban bedroom ne mai shegen kyau. Babu wasu tarkace sai wardrobe tare da sofa. Da azama ya tuɓe kayansa ya faɗa bathroom ya yi wanka. Tare da fitowa ya zo yana tsane ruwan jikin shi da ƙaramin tawul. Zama ya a gaban madubi yana shafa cream a haɗaɗɗiyar fatar jikin shi. Yana gamawa ya saka jallabiya tare da ɗaukar system ɗin shi ya nufi falo. Hawa saman ɗaya daga cikin royal chair da ke falon yana danna system ɗin shi. Kusan awa ɗaya yana faman aiki a kanta kafin ya kashe ya koma ya ɗauro alwalar magariba. Ya fita daga falon. Taka step yake cikin sauri yana kuma rintsa idanuwan shi, sabida yadda sautin speaker ke uban tashi daga falon ƙasa. Tun daga step na biyun ƙarshe yake kallon yadda 'yan matan ke tiƙar rawa kamar babu gobe. Da wani irin mugun zafin nama ya ƙarasa saukowa ya nufi gaban socket ya janyo wata ƙatuwar waya. Ya naɗe ta. Kai tsaye wajen 'yan matan ya nufa, da sauri ya haɗe su waje ɗaya ya dinga lafta musu wayar, kamar zai cire musu fatar jikinsu. Sai da ya tabbatar sun daku sannan ya watsar da su ya fita daga falon. Da gudu suka yi wani corridor kowacce tana murza fatar jikinta domin iya dokuwa sun daku. Shi ko sallah ya je ya dawo gidan, falon babu kowa, hatta Momsi yau bata fito ba. Kicin ya leƙa ya tarar da kukunsu yana ta ƙoƙarin haɗa dinner. Sannu kawai ya yi wa kukun tare da ɗaukar kayan tea ya nufi dining area. Haɗa black tea ya a ƙaramin cup tare da saka ƙaramin spoon yana juyawa cikin kamulalliyar murya. Babban mutum mai kimanin shekaru 60 ya shigo falon jikin shi sanye da manyan kaya. Tsam ya aje tea gabansa tare da tashi ya nufe shi. Durƙusawa ya a gabansa kanshi a sunkuye. "Abbi, barka da yamma," ya faɗa kamar mai koyon magana. Ɗaga masa hannu kurum Abbi ya ba tare da ya amsa ba. Gabansa ne ya faɗi, da sauri ya bi bayansa har ya buɗe wata ƙofa ya shiga. Tare da datso ƙofar ba tare da ya ba shi damar bin bayan nashi ba. Abbi ya yi fushi a kan ya taso daga ofis da wuri kenan. Shafa sumar kanshi ya bai bi ta kan tea ba ya kama hanyar saman shi. Yana jin jikin shi duk babu daɗi. Haka ya zube a falon kamar kuma an tsikare shi ya ɗauki key tare da wayar shi ya bar falon. Yana kara wayar a kunnen shi. "Hello Nusi, mu haɗu da ke a nan International Hotel." Ƙit ya datse kiran, da sauri ya nufi hanyar fita tare da isa gaban motar shi. Ya buɗe ya shiga kana ya bata wuta ya bar gidan ma baki ɗaya. Gudu yake shararawa a babban titin da zai kai shi Central Hotel, ba tare da ya yi tunanin duba uban kiran da ake mai a cikin wayar shi ba. Har sai da ya ƙarasa harabar hotel ɗin. Room mai namba ta 5 ya kama musu, sannan ya zo ya soma kiran layin Nusi. Ce mai tai bata ƙaraso ba, tana hanya.
Tsaki ya ja ya katse wayar ba tare da ya duba uban kuɗin da ya biya ba. Ya kama hanyar shi ya bar hotel ɗin, bai kuma bi ta kanta ba. Kiran duniya Nusi ta yi masa bai ɗaga ba. Daga nan gida ya koma lokacin wajen 9n dare. Wucewa ya saman shi ya faɗa toilet ya yi abin da zai yi kana ya bar toilet ɗin. Tare da nufar santan ɗakin ya tada sallah a kan prayer mat. Yana idarwa ya kuma tayar da nafila. Sosai yake addu'a a kan Allah ya kawo masa mafita a cikin wannan hali nashi. Duk da bai taɓa kusantar zina ba, amma ko kaɗan ba ya son harkar da yake da matan banza. Wanda hakan ba halin shi ba ne, sam. Amma cikin wannan shekarun sallah ma sai ya yi da gaske yake yin ta. Wannan wani irin ibtila'i ne ke son kunno mai? Abin da bai yi a ƙuruciyarsa ba sai yanzu da girman shi ya zo. Waiwaye adon tafiya. Saraki Family. Babban family ne a cikin garin Dukku LGA, Gombe State. Cikin wani yankin Fulani mai suna Bamala. Alhaji Muhammad Saraki shi ne cikakken sunan kakan shi, wanda yake ɗan asalin ƙabilar Fulanin Dukku ne a cikin jihar ta Gombe, mazaunin Bamala. Muhammadu Saraki ɗan kasuwa ne na shanu. Ya taso da sana'ar sai da shanu saboda yadda ya gado ta wajen iyayen shi da suka rasu. To shi ne bayan rasuwarsu ya maye gurbinsu saboda shi kaɗai mahaifin nashi suka haifa. Haka ya tashi cikin maraici tare da rufin asirin Allah. Diyar aminin mahaifin shi marigayi Saraki Malam Haruna, 'yar nan maƙotansu mai suna Salma ya aura. Suke zamansu cikin rufin asirin Allah tare da so da ƙaunar junansu. A nan cikin yankin Bumala suka zauna, inda ya gyara musu gidan mahaifansa da suka rasu. Cikin amincin Allah Salma ta samu juna biyu. Bayan auren nasu da shekara guda, zo ku ga farin ciki wajen Muhammadu Saraki, kamar babu gobe. Bayan wata 9 Salma ta haifi ɗanta namiji. Ya ci suna Kabiru, wato sunan marigayi Saraki kenan. Bayan haihuwar Kabiru da shekara 5 ta kuma haifar mace mai suna Amina. Daga Amina ta haifi Aminu, daga Aminu ta haifi Safiya, daga Safiya ta haifi Hamza. Sai da ta haifi 'ya'yanta guda biyar cif, maza uku mata biyu. Sun taso cikin so da ƙaunar junansu, musamman Kabiru da a wannan lokacin ya taso da son zumunci. Idan ya bi baffan shi kasuwa to fa akwai tsarabar ƙannen shi. Kabiru yana da shekaru 10 cif a duniya. Ya sauke Alƙur'ani mai girma tare da kammala makarantar firamare. Sabida hazaƙar shi. Ganin haka ya sa baffan shi ya sama masa makaranta a nan cikin yankinsu mai suna Dukku Community Science. Tare da Amina mai bin sa, wacce ita a lokacin tana firamare ne. Shi kuma Baffa sai yake tafiyar shi kasuwa abin shi. Kabiru na shiga aji uku aka kai sauran ƙannen shi su ma makarantar firamare. Da yake suna da yawan zuri'a waɗanda suka fito ciki ɗaya da marigayi Kabiru Saraki kakansu. Ya sa daga an ɗan samu hutu mahaifinsu kan kai su can cikin gida na kakannin shi, inda 'ya'yan yayun mahaifansa ke zaune su yi hutu. Da wannan su Kabiru suka taso da sanin 'yan uwansu duk da baffansu bai da 'yan uwan da suka fito ciki ɗaya. Amma idan ka ga yacce ake nan nan da su sai ka riƙe baki saboda yacce suke da zumunci tare da son junansu. Haka zalika, dangin innarsu su ma yakan kai su can wajensu su zaga danginta, su gaggaisa da junansu. Cikin amincin Allah Kabiru ya kammala sakandare lokacin bai fi shekaru ƙalilan a duniya ba. Ganin ƙoƙarin shi ya sa Baffa ya sama mai gurbi a nan wata babbar makarantar jami'a da ke cikin jihar Gombe, mai suna Gombe State University and Science Technology. A nan ya samu damar karatun shi na Medicine. Bayan ya kammala digiri ɗin shi na farko, Baffa ya sama mai gurbin ƙaro karatu a nan ƙasar Indiya. An sha koke-koke lokacin da Kabiru zai bar ƙasar. Haka ya tattara ya tafi ƙasar Hindu cike da tarin neman nasarori a cikin karatun nashi. Bayan tafiyar Kabiru ƙasar Hindu, Baffa ya aurar da Amina tare da Safiya a nan kusa da gidan shi. Kuma 'ya'yan 'yan uwan shi ya ba wa auren 'ya'yan nashi saboda yadda aka saka su gaba da bakin ba su yi aure ba. Aminu da Hamza kam suna zuwa kasuwa suna kuma fita makaranta. Haka rayuwar tasu ta ci gaba. Tafiyar Kabiru da shekaru 3 cutar ajali ta kama Baffa, wanda bai ɗauki lokaci mai tsawo ba Allah ya ɗauki ranshi. Iya tashin hankali iyalan shi sun shiga. Ga shi lokacin wayar Kabiru ba ta tafiya.
Haka suka taru suka yi ta jimamin rasuwar baffan nasu ba tare da sun sanar da Kabiru ba. Tafiya ta miƙa, rayuwa ta yi tsada, dalilin haka ya sa su Aminu suka yada karatunsu, suka koma kasuwa, suka rungumi kasuwancin da mahaifinsu ya bar musu. Da wannan suke ci da babarsu, su ma su ci da kansu, har su taimaki 'yan uwansu da ke gidajen mazajensu. India, Bangalore. Bayan wasu shekaru tuni Kabiru ya kammala karatun shi na digiri na biyu, Masters, da ya tafi cikin ƙasar har ma ya jona PhD a nan cikin wannan makarantar da ke yankin Bangalore, ɗaya daga cikin manyan biranen da ke ƙasar Indiya. Sosai kuma ya shiga damuwar rashin waya da ɗaya daga cikin ahalin shi. Sakamakon gobarar da ya yi a ɗakin shi ya sa wayar shi ta ƙone, tun kuma lokacin bai kuma samun damar yin waya da kowa a cikin ahalin nashi ba. Ga tarin damuwa da kaɗaici ta yi masa yawa. A daddafe ya kammala PhD ɗin nashi, a lokacin ya zama cikakken mutum ɗan boko mai cike da tarin natsuwa, kuma ƙwararren likita a fannin ƙwaƙwalwa. Sai dai fa a lokacin da yake ƙoƙarin ganin ya yo gaba da kayansa ya taho ƙasar shi ta gado, lokacin ne gwamnatin ƙasar Firimasta ta nemi da ya zauna a garin domin ya shiga jerin ma'aikatanta sabida lura da ƙwarewar shi da kuma nasarar da ya fita da ita a cikin karatun nashi. Fafur suka riƙe shi. Kabiru babu yadda zai yi, haka ya shiga jerin manyan likitocin ƙasar ta Indiya. Sosai ya fige ya rame duk da tarin kuɗin da yake samu. Amma ba sa mai daɗi sam sabida ba ya tare da ahalin shi. Komi na tafiyar masa ne kawai sukuku ba don son ranshi ba. Haka ya ci gaba da zama a cikin wata unguwa. Cikin haka suka soma soyayya da ɗiyar maƙotan shi mai suna Asiya, 'yar asalin ƙasar ta Indiya. Mahaifinta Musulmi ne, mahaifiyarta kuma addinin Hindu masu bautar gumaka. Asiya yarinya ce mai natsuwa da sanin ya kamata. Haka zalika mahaifinta Aliyu shi ma mutum ne na gari. Duk da ba yarensu ɗaya da Kabiru ba, amma yana mugun ganin mutuncin Dr. Kabir, kamar yadda sunan shi ya karaɗe garin. Soyayya ake tsakanin Kabiru da Asiya mai tsafta. Duk da kasancewarta ba ƙabilarsu ba, amma tana kamanta kare martabarta a wannan lokacin. Aliyu ya buƙaci Kabiru da ya fito a kan maganar aure. Iya tashin hankali Kabiru ya shiga, domin bai da wakili a nan ƙasar da zai mai wakilcin auren Asiya. Ga Asiya ta shiga damuwa a kan sai sun yi aure. Ganin haka ya sa Aliyu ya shige mai gaba a kan komi har ya auri Asiya, wacce sai da ya narkar da manyan kuɗaɗe. Duk da mahaifiyar Asiya ba ta so ba, amma ganin hankalin Kabiru ya sa ita ma ta amince. Aka sha shagalin biki aka gama. Ta tare a gidan mijinta suka soma zaman soyayya, kowa ya san yadda soyayyar Indiyawa take, bare ta samu Bafulatani. Soyayyar Kabir da Asiya soyayya ce mai tsayawa a zuci, saboda sun gina ta ne cikin fahimtar junansu. Asiya tana tsananin kyautata wa Kabiru, haka zalika tana bin dukkan umarnin da ya gindaya mata. Aurensu da shekaru 2 Asiya ta samu juna biyu, lokacin an wa Kabiru transfer zuwa ƙasar Saudiyya. Amma ganin yadda Asiya take fama da yawan laulayi ya sa mahaifanta suka ce ya bar ta a wajensu. Ba don ya so ba ya tattara ya bar ƙasar, sai dai kusan kodayaushe yana hanyar ƙasar Indiya zuwa duba matarsa da yaron da ke cikinta. Watan cikin Asiya 9 cif ta haifi ɗanta namiji fari jajir da shi, kamar ta sak, hatta goshinta irin nashi ne. Zo ku ga so da ƙaunar yaron wajen Asiya da mahaifanta. Kamar za su mayar da shi ciki don ƙauna. Haihuwar da kwanaki 2 Kabiru ya diro ƙasar Hindu, lokacin hankalin shi ya yi tsananin tashi. Sabida yadda ya ga har ya yi aure ya haihu amma bai leƙa ƙasar mahaifansa ba, ai shi ma kanshi ya san bai kyauta ba. Domin a wannan lokacin yana da kuɗi, yana da damar zuwa duk ƙasar da yake so. Sabida haka yana ganin da ɗanshi ya yi ƙwari zai tarkata ya watsa can ƙasar shi ta gado ya je ya ga mahaifansa da ƙannensa da yake ta faman mafarkinsu ba dare ba rana. Lokacin da Kabiru ya ga ɗan nashi shi ma kanshi sai da ya yi tasbihi ga Ubangijin halitta. Domin tsananin kyawun da ya ga yaron nashi na da shi, haka ya saka shi a gaba yana kallo. Kafin ya kama kunnen shi na dama ya masa kabbarar sallah tare da huɗubar sunan shi Aliyu, wanda ya yi wa mahaifin matar shi Asiya huɗuba.
Duba da yadda suka yi masa karamcin aura masa Asiya, duk da kasancewar ba su san su ba, ba yarensu ɗaya ba. Amma suka ɗauki 'yarsu suka ba shi. Ga shi har Allah ya albarkace su da samun zuri'a a tsakaninsu. Har tsayin kwanaki 3 Kabiru na manne da ɗansa kamar kada su rabu, haka ya tarkata ya nufi wajen aikin shi Saudiyya. Haka Asiya ta ci gaba da shayar da Aliyu, wanda ta ɗauki son duniya ta ɗora masa. Duk da kasancewar yaron mai azabar tsotso da kukan tsiya ne domin ba ya barin kowa ya rintsa da daddare. Haka zai damu kowa da kuka. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya Aliyu na da wata 2 ya yi wani irin girma, kamar ɗan wata 6. Saboda yadda yake samun gata tare da kulawa ko ta ina, a wajen mahaifansa da kakanninsa. Ranar wata Juma'a da safiya Asiya ta gama yi wa Aliyu wanka. Tana tsaka da shafa masa mai ta ji cikinta ya ɗan karta mata. Rintsa idanuwanta ta yi ta ci gaba da aikin gabanta. A hankali cikin nata ya ci gaba da ciwo duk da yadda cikin ke mata ɗin ba ta fasa gyara ɗanta ba. Har ta kammala ta miƙa wa Mamma shi, wato mahaifiyarta. Kana ta koma ɗakinta ta kwanta tana dafa mararta. Tsawon awa tana murƙususu a gado ba tare da ta yi tunanin neman taimakon kowa ba. Cikin wannan lokacin ƙanwarta Alina wacce take makarantar kwana ta duro gidan. Tana ihun murnar haihuwar yayarta. Alina ita ma addinin Hindu take bi, kamar yadda Mamma take, saboda yacce suka raba shi mahaifinsu yana addinin Islam tare da Asiya, amma ita Mamma tana bin addinin Hindu ne, masu bauta wa gumaka. A nan ƙasar tare da ƙanwar Asiya Alina, wacce take bin addinin mahaifiyarta. Da gudu ta yo ɗakin Asiya tana kiran sunanta. Sai dai ƙafafun Alina sun yi laushi lokacin da ta yi tozali da bakin Asiya. To masu saurare.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji? Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi abin sai wanda ya je. Kai kai ke ban gane ba. Mu da bamu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Don duk inda na ga kin fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau. Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya. Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka? Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba har da Dubai suna ɗauko turaruka shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je. To ai kuwa idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka domin ko nema ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago. Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ne. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Shu ƙawata suna da yawa idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar. Ai kuwa idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba? Ƙwarai kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan zaki tabbatar da lalle siyan nagari mai da kuɗi gida. To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba. Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani bari na tafi saboda rana tana ƙara yi. Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.